Ƙarya ce da munafunci take damun shugabannin da talakawan gaba ɗaya. Dan me ba za ka ba shi aiki ba? Ba da haka zai rayu ba? Ƙwarai da gaske, wannan zai zuba mai da girma? Ba zai zuba mishi da girma ba jama'a. Ai shi yasa na ce ƙarya ce da munafunci jama'a. Aiki na je nema ofis ɗin wani kwamishina jama'a. Sanarwa aka yi ga aikin na gani, kuma na san na cancanta, aiki na ne, ba wai karɓa zan yi karɓa irin yadda ɗan kwangila ya je karɓa ya sayarwa. Aiki na ne jama'a. Gashi an sanar za a yi, sai na je, dukkan sharuɗa da ƙa'idoji sai da na kai. Da na kai gare shi muna zauna a ofis, sai ce amma kai kana babban malami za ka shiga irin wannan harka? Me ya haɗa ka da irin wannan harka? Na ce mishi a'a, duk girma na ban kai Annabi Dawuda ba. Kuma wannan harka Annabi Dawuda yake yi, har Annabi ya yabe shi ya ce baya ci sai daga gumin hannun shi. To menene laifina in na gaje shi? Ya zama ina da aiki, na zo neman aiki. To da yake akwai imani tattare da shi, nan da nan sai ce wallahi gaskiya ne, kuma na yi kuskure. Ma'ana abin da mutanen zamani yanzu suke gani, me yasa kamar ni ina mai wa'azi, ina limami, ina kaza, ina kaza, kuma zan zo in share shagona da keken ɗinki ina ɗinki? Sai ka ce ai za ka ji nauyin ka ba malam ɗinki, ai za ka ji nauyin ka ba malam faskare. Wannan munafunci ne. Da ya zai rayu? Munafunci ne, kuma rashin gaskiya ce, corruption ne. Abdullahi Gwandu sai ya karɓi huɗa ko kwadago ya je ya yi musu. Ran nan sai ya karɓi girbin dawa na wani talaka akan za a ba da sule, sule ɗaya. Zai je girbe mai dawa. Yana girbin dawar, gatari ya bugai a ƙwauri, jini ya ci gaba da zuba. Sanadin mutuwar Abdullahi Gwandu kenan. His Excellency ya karɓi girbin dawa, sule za a bashi illa asar ta yi. Sulan da bai ci ba kenan, jini ya ci gaba da zuba. Ka gaya min me yasa Allah ba zai albarkaci mutanen nan ba? Sun tsare wa Allah amanar da ya ba su, Allah ya tsare musu mutuncinsu da addininsu. Kana ga duk yadda ta lalace yanzu a ƙasar, har yanzu 'ya'yansu ne suke kai labari. Duk yadda ta lalace, su 'ya'yan ba albarkacin su kansu suke ci ba, albarkacin waɗannan mutanen kirkin ne.